Littafin sa Aqidatu Tahawiyya. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi a maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah game da abin da ya shafi matsayin sahabbai a addinin Musulunci. Malam ya ce wa qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah shi kuma ya ce wa min usuli ahli sunnati wal jama'a. A cikin majmu'ul fatawansa ya ce yana daga cikin usul, ginshiƙi da aka gina ƙa'idoji na ahli sunna wal jama'a ko aqida ta ahli sunna, shine salamatu qulubihim, kuɓutar zuciyoyinsu, wa alsinatihim, da kuma harasansu, li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana zuciyarsu ba ta riƙe wani cikin sahabban manzon Allah. Zuciyarsu kuɓutacciya ce tas, babu ƙi ko tsana ko riƙo na wani cikin sahabbai a cikin zuciyarsu. Hakanan harshensu ba sa furta wata magana ta ɓatanci balle zagi game da sahabban manzon Allah. Wannan shine ƙa'idar ahlus sunna. Ina fatar mun fahimta. Yace su ahlus sunna kama wasafahumullahu bihi, suna akan aqidar su kamar yadda Allah maɗaukaki ya siffanta su da shi fi qaulihi ta'ala, a faɗin sa maɗaukaki kamar da muka karanta a baya a jerin ayoyin suratul Hashr. Haka ne ko? Yace wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Haka Allah ya siffanta ahlus sunna wanda suka zo bayan sahabbai. Dama jerin ayoyin an fara da muhajirun, lil fuqara'il muhajirin, sannan Allah ya bayar da magana al-ansar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman. To sannan sai biyo da wannan aya wanda suka zo a bayan su, walladhina ja'u min ba'dihim, lalle wanda suka zo a bayan su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da al-muhajiruna da al-ansar, kullum zuciyarsu, bakinsu baya faɗin komai game da sahabbai sai alkhairi, addu'a suke musu. Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Suna masu addu'a cewa bayan sun yi wa kansu, ya Allah ka gafarta mana da kuma magabatanmu, ƴan uwanmu da suka gabace mu a wannan imanin. Su waye suka gabace mu? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka suka roƙa wa kansu da kuma sahabbai gafara. Kaga salamatu alsinatihim kenan, harshen su ba sa furta wata magana sai alkhairi. Sannan a ɓangare na biyu shine salamatu qulubihim, wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu. Kuma Allah kada ka sa mana wani kulli, wani hassada, wata ƙiyayya. Alghillu ita ce adawa, ƙiyayya da riƙo wanda yake haɗe da fatar masifa ta samu mutum. Wannan shine alghil. Ka ji ka tsani mutum, kana ƙullace da shi, baka son sa, kullum ma jira kake ka ji wani bala'i ya same shi ka ji daɗi. Wannan shi ake kira ghillu. Kaga wasu zuciyarsu ba ta da kyau, haka take. Yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, kullum jira yake ji bala'i ya same ka sai ya ji daɗi. To kaga salamatu qulubihim kenan. Allah kada ka sa mana kin sahabbai, kada ka sa mana adawa da sahabbai da sauran mu'minai duka.
Shine addu'ar da mu'minai suke yi, suke cewa rabbana innaka ra'ufur rahim. To kaga wannan ita ce ƙa'ida ta Ahlus sunna, zuciyarsu ba sa riƙe da wani sahabi balle su yi adawa da shi, balle su tsane shi, sannan harshen su baya faɗin komai sai alkhairi, addu'a ma suke masu, Allah ka gafarta musu abubuwan da suka aikata na kurakurai. To kaga wannan shi yake nuna zamantowarka musulmi na ƙwarai. Ina fatar mun fahimta. Allah ya sa mu zama haka. Sannan Sheikhul Islam sai ya ce na biyu, wa ta'atun nabi fi qawlihi. Sannan Ahlus sunna suna yi wa annabi ɗa'a a inda ya ce la tasubbu ashabi, kada ku sake ku zagi sahabbaina. Ya ce fa wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da Allah wanda rayuwata take hannunsa, law anna ahadakum, da dai a ce ɗayanku anfaqa mithla uhudin dhahaba, zai ciyar da dukiya fi sabilillah wanda nauyinsa ko yawansa ya kai dutsen Uhud, kuma dukiyar nan ba wani abu ya bani zinari. Allah ce ma bal, annabi ya ce ma balagha mudda ahadihim, ba zai kai ba lada na mudu ɗaya na hatsi da sahabi ya bayar, wala nasifahu ko rabi. Ina fatar mun fahimta. To idan sahabi zai ba da mudu ɗaya ko rabi, annabi ya ce ko da za ka ba da kwatankwacin dutsen Uhud ba za ka kamo shi ba, to ina kuma sahabban da suke ba da dukiyarsu duka, irin su Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, wanda shi dukiyar baki ɗaya ya kwashe ya bayar fi sabilillah. Ya ce ya bar wa iyalansa Allah da annabi. Ina irin su Umar radiyallahu anhu wanda ya ba da rabi, irin su Uthman wanda shi ne ya shirya jaishu Tabuk, yaƙin Tabuka, kusan shi ya ɗauki nauyin yaƙin gaba ɗayanta, da ya rinƙa bayarwa yana bayarwa yana bayarwa, sai da annabi ya ce masa ya Uthman, Allah ya yarda da kai, ka je duk abin da ka ga dama ka yi, wallahi ba za ka shiga wuta ba. To sai kai yau kana bloody civilian da kai, ordinary civilian ba kowa ba, sai ka zo wannan masu darajar su ne za ka zaga, ka ce ka fi su, saboda ta'addanci na 'yan bid'a ba sahabbai ba har annabawa akwai matsayin da za ka kai ka ma wuce annabin Allah. Wannan idan ba ta'addanci ba ne me shi? Me za ka kira shi? Sahabi ne annabi ya ce in ya ba da rabin mudu, in za ka ba da zinari da ya kai yawan dutsen Uhud ba za ka kamo shi ba. To wani annabi ne kai saka kamo shi? Allah ya sa mu gane. Malam Ibn Taymiyyah ya ce wa yaqbaluna ma ja'a bihi al-kitabu was sunnah. Su Ahlus sunna suna karɓa, suna amincewa da dukkan abin da Alƙur'ani ya zo da shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal ijma' da kuma ijma'i na malamai, min fada'ilihim, game da falalan sahabbai, suna yarda suna amincewa da haka, ba sa shakka. Ina fatar mun fahimta. Wa maratibihim, da kuma matsayinsu, falalarsu da martabansu, ma'ana matsayinsu da Allah ya ba su. Matuƙar ya zo a Ƙur'ani, ya zo a sunna, ya zo a ijma'i na malamai, to suna karɓa su amince. Ina fatar mun fahimta. Idan ka ga baka yarda ba ko kana shakka, to har yanzu da saura game da imaninka. Malam ya ce fayufaddiluna man anfaqa min qabli al-fath, sukan fifita waɗanda suka ciyar da dukiyarsu wajen gudanar da addinin nan kafin fathu Makka, shine min qabli al-fath.
Kafin a yi fathu Makka, kafin a ƙwace Makka daga hannun mushrikai, wadda fathu Makka ya faru ne shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan. A watan Ramadan shekara ta 8 aka yi fathu Makka. Malam ya ce min qabl al-fathi a nan wa huwa sulhul Hudaybiya, domin sulhul Hudaybiya an yi shi shekara ta 6 bayan hijira. A nan ne aka yi bai'atu Ridwan. Ina fatan mun fahimta. Za mu ji adadin sahabban da suka tafi sulhul Hudaybiya wanda suka yi abin nan bai'atu Ridwan da Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Su sahabi ne mutum 1400. Ina fatan mun fahimta. Eh? A fathu Makka shine shekara ta 8, sulhul Hudaybiya shekara ta 6. Wa huwa sulhul Hudaybiya wa qatal, kuma ya yaƙi yayi jihadi. Sukan fifita waɗanda suka yi wannan alaman anfaqa min ba'dihi wa qatal, akan wanda suka ciyar kuma suka yaƙi don tsare addinin nan bayan fathu Makka ko sulhul Hudaybiya. Ina fatar mun fahimta. Ai haka Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ko ba haka ya ce ba? Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, amma wa kullan wa'ada Allahu husna. Sannan wa yuqaddimuna al-muhajirin 'ala al-ansar. Su Ahlus sunna aqidar su suna gabatar da muhajirun akan al-ansar. Yasa Allah ya fara ma kan fara da was-sabiquna al-awwaluna, sai ce minal muhajirin, sannan wal ansar. Sannan a wancan jerin lil fuqara al muhajirin, sannan ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman. So al muhajirun babu ko shakka suna sama da al ansar. Ina fatar mun fahimta. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Sannan wa yu'minuna, su Ahlus sunna suna yin imani bi anna Allah qala li ahli badrin, cewa Allah ya faɗa wa waɗanda suka tafi yaƙin Badar shekara ta 2 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi wannan yaƙi na Badar a shekara ta 2. Kuma kar ku manta yaƙin Badar ma a watan Ramadan aka gwabza shi. Shekara ta 2 bayan hijira kuma a watan Ramadan. Yasa malamai suke cewa azumi baya karantar da ragwanci da kasala. In ka ga mutum ana azumi ya zama shashasha, to wannan akwai matsala tare da shi. Mutum yayi ta bacci, ba kai ba kasa ba, kai ba shaye-shaye kake yi ba, ba wani mara saiti ba. Za ga wani zai bacci tun daga safe har yamma, wai shi yana rage rana saboda rashin hankali da rashin saiti. Wai yana rage rana, wai don kar ya ji yunwa. A ita yunwa tana da magani? Kawai cin tuwo shi ne maganinta. Yaƙin Badar, wanda suka tafi Badar a shekara ta 2 bayan hijira a watan Ramadan, wa kanu 300 wa bid'ata ashar, su 300 ne da ɗoriya, 310 wani abu, ba su dai kai da 20 ba. So daga 3 zuwa 9 shine bid'a. Albid'u lissafi daga 9 zuwa 9, a 3 zuwa 9. So kenan su dai 300 ne da goma sha wani abu. Ina fatar mun fahimta. So ce da 13, wasu 300 sai da 13, wasu ce da 14, sai da 15. Ina fatar mun fahimta. Waɗannan ahlu Badr Musulmi masu imani sun yarda Allah ya faɗa musu i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuka ga dama, faqad ghafartu lakum, inji Allah, na gafarta muku. Haka annabi ya faɗa, la'alla Allah attala ala ahli badr faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. A wata ruwaya faqad adkhaltukum aljanna, na saka ku aljanna, ku yi duk abin da kuke so. Suka ce wannan if'alu ma shi'tum litakrim, karramawa ce, girmamawa ce Allah ya musu. Imam Nawawi ya ce wannan abin da yake nufi duk kurakuran da suka yi Allah ya gafarta musu, za su haɗu da Allah a kiyama babu zunubin komai a kansu. Amma kuma ba zai hana ba idan su mutum daga cikinsu ya yi aikin da za a yi masa haddi kuma aka kama shi da laifin da hujjoji, babu laifi a yi masa haddi a nan duniya. Amma laifin da ba a ga shi ba kuma tsakanin shi da Allah na zunubai, wanda ko ma ya yi, in an tafi lahira Allah ya yafe. Mistah yana cikin wanda suka yaɗa hadithul ifk, kuma wa kana badariyun, ɗan Badar ne, amma annabi ya masa hukunci, annabi ya masa haddi na ƙazafi. To kaga hakan ba zai nuna ya ba nuna cewa ba za a yi musu haddi ko hukunci a duniya ba, amma dai na lahira kan Allah ya ce ya yafe. Ina fatar mun fahimta. Wa bi annahu, sannan Ahlus sunna suna yarda da cewa la yadkhulu an-nar ahadun baya'a tahta shajara, babu wanda zai shiga wuta cikin wanda suka yi ma annabi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiyar a wajen sulhul Hudaybiya, wacce ake kira bai'atu Ridwan, ita ce laqad radiyallahu anil mu'minin da muka karanta ɗazu. Kama akhbara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi ya ba da labari, ya ce bal qad radiyallahu anhum wa radu an. Ba ma haka ba, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Sheikhul Islam ya ce ma'anar Allah ya yarda da su, Allah ya tabbatar cewa ba za su mutu akan kafirci ba, duk za su mutu da imani, domin Allah ba yarda da mutumin da zai mutu kafiri. Allah ya yarda da su. Da kaga yau in ka zo haka kawai baka da wuta, baka da aljanna, baka da gafara, kai ba kowa ba a musulunci, ka zo ka ce wai Allah ba zai yafe musu ba, ko ƴan wuta ne sosai, to kai a wa me kai wa yake a matsayin wa? Shi mai gafaran da wutan da aljannan ya ce ya yarda da su, ya ce ya gafarta musu, ya ce ya aljanna ne su, sai kai kuma ka ce baka yarda ba, to waye kai? Shi ne abun haushi da mamaki. Sai kai ta mamaki, to kai ɗin waye kai da ka ce baka yarda ba, waye kai? Aljannar dadde ba taka ba ce, sannan gafara nan ba kai kake yi, shi mai kayan ya ce ya yi, kai kuma haka kawai, kai da baka san matsayinka ba ma, kai ba da baka san matsayinka ba, baka san waye ke ba, ka ce kai baka yarda ba. To yanzu da wa kake rigima? Mutum zai rigima da Allah ya tafi? Wallahi da kanka ƙwarai kuwa, ba salo da kanshi yake. In hadisi ne kudusi a Bukhari, rantsuwa ne fa wani yayi, ba sahabi ba fa, musulmi ne, wani ya rantse ya ce wallahi sai ya shiga wuta saboda laifin da yake aikatawa. Allah ya ce wa annabi, waye shi wannan? Waye shi wannan da yake rantsuwa cewa wannan zai shiga wuta, waye shi? Wutar tashi ce da zai yanke masa hukunci ya ce ɗan wuta ne shi. Annabi ya ce, in ji Allah, shi da ke cewa wannan zai shiga wutar, na ɓata aikinsa duka, shi zai shiga wutar. Wancan da yake cewa sai ya shiga wutar, shi kuma na gafarta masa. Allah da abunsa da kayansa. Sai ka zo kai masa shishigi ka ce wani baka da wani. Shi yasa aqida ta Ahlus sunna ba ka kafirta mutum ko ka kai shi wuta da mujarrad na aiki.
Ko kafiri ko mutumin, misali da Annabi ya ce in ka zo wuce makabartan kafirai, fa bashirhum binna, kai musu bishara da wuta. Me dalili? Saboda sun mutu ba akan musulunci ba. Ƙa'ida, duk wanda ya mutu akan kafirci ɗan wuta ne shi. Amma musulmi kafin ya mutu baka da haƙƙin ka yanke masa hukunci ka ce ɗan wuta ne shi ko Allah ba zai gafarta masa. Sannan ko da ya mutu yana wasu abubuwa na kurakurai, har yanzu baka da wannan ikon, saboda yana tahta mashi'atillah. Abinda kaɗai Allah ya alƙawari ba zai gafarta ba shirka ne. Wannan kam Allah ya ce ba zai gafara. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wa kanu akthara min 1400. Waɗannan sahabbai da suka yi bai'atu Ridwan sun kanna ne, amma ga wanda Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya masa shaida cewa ɗan aljanna. Yace kal ashara, kamar waɗannan sahabbai guda 10 wanda ake kiransu al ashara al mubashsharuna bil janna. Al khulafa'ur rashidun su huɗu, sannan sauran guda shida ko? Sayyidina Abubakar ne Siddiq, Sayyidina Umar Al-Faruq, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, sai wa Talha bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, Az-Zubair bin Al-Awwam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid, sai waye na biyar? Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, aminu hadhihi al-umma. Mu aqida ta Ahlus sunna mun yarda duka waɗannan ƴan aljanna, idan Annabi ne ya ba su ne shaida cewa ƴan aljanna. Wa ka Thabit bin Qais bin Shammas, haka nan Thabit bin Qais bin Shammas Annabi ya gaya masa ɗan aljanna. Irin su Ukasha duka Annabi ya gaya masa ƴan aljanna. Kaga akwai me? Akwai shaida. Wa ghairihim min as-sahaba, da wasu cikin sahabbai da Annabi ya ba su shaida cewa ƴan aljanna ne. Aqida ta Ahlus sunna dole ka yarda cewa ƴan aljanna. Wa yuqirruna bima tawatara bihi an-naql, sannan suna tabbatar da abinda riwaya ya tabbatar da shi ya zo ta hanya ta tawatiri, hanya ta wato jama'a masu yawa. An amirul mu'minin, daga amirul mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, wa an ghairihi, da waninsa, min anna khaira hadhihi al-ummati ba'da nabiyha, cewa wanda yafi kowa daraja a wannan al'umma in ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Ahlus sunna sun tabbatar da wannan, sun yarda da wannan, sun amince da wannan, sun yi ikirari da shi. Thumma Umar, sannan wanda yafi daraja bayan Sayyidina Abubakar shine Umar al-Faruq. Wa yuthallithuna bi Uthman, sannan sukan cika na uku da Uthman, sukan ce cikon na uku shine wa wanda yafi daraja na uku bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Uthman bin Affan. Wa yurabbi'una bi Ali, sannan su cika na huɗu da Sayyidina Ali, su ce na huɗu wanda yafi daraja bayan Annabi shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kamar yadda dalilai na shari'a suke tabbatarwa ko suke nuni a kai. Wa kama ajma'a as-sahabatu, haka nan kamar yadda sahabbai duka suka yi ijma'i ala taqdimi Uthman fil bai'a, wajen gabatar da Sayyidina Uthman a wajen sallallahu alaihi wa sallama Abu Bakr. Sannan Ahlus sunna sun yarda cewa khalifa bayan manzon ne Sayyidina Abu Bakr, thumma Umar, sannan Umar radiyallahu, sun amince da wannan. Ina fatar mun fahimta. Yasa in ka kalli composition na waɗannan Ahlus shura da Sayyidina Uthman yayi constituting, a cikin su Ahlus shura ɗin su biyar, ina fatar mun fahimta. Waye na farko? Ali.
Yasa sai na Imam Ahmad ya ce kowannen su shugaba ne kuma ya dace zama khalifa, ce a zaɓi ɗaya. So kaga Aliyu shine nawa? Na huɗu, in ka cire Uthman sai Ali. Sheikhul Islam sai ce wa man ta'ana fi khilafati ahadin min ha'ula'i al-a'imma, da ya soki khalifancin ɗaya da fa huwa adallu min himari ahli, ya ce yafi jakin gidansu lalacewa. Ba jaki ba, kaga jaki ai yana da amfani tunda za a ɗora masa kaya. Shi ko ya mutu mushe zai mutu, ba yadda za a yi, kaga abin nan kuma ba za a ɗora masa kaya ba, kaga ba shi da amfani. Ya ce adallu yawwa, wai ba wai shi yasa ai a can Allah ce ka masalil himari yahmilu. Allah ya sauke. Sannan cikin aqida ta Ahlus sunna, Sheikhul Islam ya ce wa yatawallawna azwaja Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suna jibinta, suna nuna soyayya, shine alwala a nan, suna nuna soyayya da ƙauna da taimako ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummahati, su so shi fiye da kansu. Sai ce kuma matan shi duka iyayenmu ne. Shi yasa Allah ya haramta a aure su bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mutum ba zai auri uwarsa ba. Ina fatan mun fahimta. To mu Ahlus sunna sun yarda da wannan. Wa yu'minuna bi annahunna azwajuhu fil akhirah. Sannan sun yi imani, sun yarda cewa wannan matan nasa da ya rayu da su a nan duniya su ne dai matansa a lahira, a aljanna. Shi yasa Nana Sauda lokacin da ta girma, da ta ga manzo Allah ya fi son Nana Aisha, wannan tadhiya da ta yi, sadaukarwa mai ta yi, ta ce ta ba ta kwanan girkinta. Ta ce saboda ina so na zauna da kai a duniya, in zama cikin matanka a lahira. Kuma annabi ya tabbatar da ya karɓa. Shi ne abin da yawa mata yau suka kasa gane. Allah ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan falaysa alayhima junahun ko fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha ko was-sulhu khair. Sai mai Allah ya ce uhdiratil anfusu shuh. Dan adam an saka masa tsabar son kansa. Ka kalli bayanan da Imam Shinqiti yayi a ƙarƙashin wannan aya. Ko Bakar Abu Zaid ya isharar nan a cikin littafinsa Hirasatul Fadila. Allah ce in mace ta ga miji zai juya mata baya ko zai sake ta, to ta yi sacrifice wani haƙƙinta, saboda ɗan adam yana da son kansa. In za ta sauka daga kan wani haƙƙin ta ce ta bashi ko ba ta buƙata, wannan zai samu wani relief, sai ya ji cewa ya kamata shi ma ya haƙura ya zauna da ita haka. Da haka ita Nana Sauda da ta ga ai annabi yana hankalin shi baya tare da ita yanzu, saboda me? Saboda ta riga ta girma, dan ita ya aura immediately bayan rasuwar Khadija, sannan ya auri Nana Aisha, ita ce ta uku. Ina fatar mun fahimta. To sai Allah ya ce in mace ta lura da wannan to su yi sulhu akan wani abu. Sai Allah ya ce sulhun shi yafi alkhairi akan rabuwa. Kalli fiqhun, shi yasa shi Ash-Shinqiti da ya zo a cikin fiqhul usra sai ce ka duba ka gani. Yanzu misali mace ce su biyu ko su uku, wannan yafi a irin wannan, ya ce kai ko da ita kaɗai ce misali, kai ka ba ta dama kamar yadda muka zama yanzu aiki, mata aiki, miji aiki, kuna ta kokowar fita daga gida. Kai ka forfeiting time ɗinka, ka yarda ta je ta yi aiki ta nemi kuɗi a ɓangaren lokacinka, domin lokacinta duka naka ne. Wata rana ma akan aikin ba lallai ne ka samu abinci ba, ba lallai ne ka samu wata kulawa daga wajenta ba. To inda suna da hankali, Ashiqi ya ce sai su yi la'akari da wannan ayar, sai Allah ya ce in mace tana son a zauna lafiya, me ya kamata ta yi? To tunda ni ka ban dama na je na yi aiki, to yanzu haƙƙi kaza, misali sabulun wanka da wanki ko abu kaza da kaza, ni na ɗauke ma, ni zan yi da kai. Za a samu maslaha ko ba za a samu ba? Za a zauna lafiya ko ba za a samu? Amma da yake su inyamurai ne, su ba su da saiti. Kai ka sacrificing time ɗinka, ka yarda, ita kuma tana son ka ba ta full right ɗinta. Allah kuma ya ce wa uhdiratil anfusu shuh, ɗan adam yana son kansa. Ba su da fiƙihu. Wallahi rashin fiƙihu ne. Yanzu Allah in ta yi tanazuli za a samu maslaha ko ba za a samu? Sai ka je eh kai ma fa ai tunda ta ɗauki wani ɓangaren, to alhamdulillah ba matsala. Allah ya sa mu dace. Ire-iren wannan muna kawo da saboda fiqhul usra. Muna da abubuwa a gida ko ba haka ba ne? Yau. Da wanda ba su ba riga sun yi ko ɗaya ba ma, to kaga su Malam Usman suna can zanzare mana. Malam ya ce khususan Khadija, musamman Nana Khadija, ummu akthari auladihi, wacce ita ce uwar mafi yawa cikin ƴaƴansa. A ƴaƴansa su bakwai baki ɗaya, Nana Khadija ita ta haifi guda shida. Kaga ɗaya ce kawai, ɗaya ne ba ɗanta ba, shine Ibrahim. Ibrahim shine ba ɗanta ba, amma da Alƙasim da Abdullahi da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum da Fatima duk ƴaƴanta ne. Wa awwalu man amana bihi, kuma ita ce ta farko da ta yi imani da shi. Kaga ta samu daraja. Kaga wannan shi yake sawa kullum malaman suke nuna wa mata su gane darajarsu. Wacce ta fara imani da Annabi mace ce. Sannan wacce ta fara shahada a musulunci mace ce, Sumayya. Mahaifiyar wa? Ammar bin Yasir. Kaga mace ce. Da Allah ya zo magana haihuwa a Qur'ani a suratul Shura da mace ya fara. Ya habu liman yasha'u inatha, sannan ya faɗi namiji. Amma da yawa turawan yamman nan, al-ghazwul fikri, sun riga sun saita musu ƙwaƙwalwa, wasu daga cikinsu wadda ba su da saiti suna ganin cewa musulunci yana tauye haƙƙinsu. Ba sa kallon daraja da musulunci ya ba su. Wa adadahu ala amrihi, kuma ita ce ta farko wacce ta ƙarfafe shi. Ina fatan mun fahimta, adadahu ay qawwahu, ita ce ta fara ƙarfafa shi. Shi yasa malamai suke cewa almusuluncin nan yau da muke cin albarkacin sa, wallahi akwai contribution mai yawa na Nana Khadija. Domin lokacin da ta yi imani da shi, har sai fa bayan da ta rasu wajen tsawon shekara 15 sannan Annabi ya sake yin wani aure. Kuma kafin ta aure shi kowa ya san Nana Khadija mai kuɗi ce, attajira ce, ‘yar kasuwa ce. Ana lissafin masu kuɗi a Makka akan sa ta a ciki. Amma kuɗinta gaba ɗaya sai da ya ƙare wajen taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan a yaɗa addinin nan. Don haka yau duk musuluncin nan da muke cin albarkacinsa tana da shiya ɗinta a ciki. Sai da ta rasu sannan ya yi wani auren. Ina nufin tsawon zaman da suka yi da ita bai mata kishiya ba, ma'ana bai auri wata ba. Da haka wa kana laha minhu almanzilatu alaliya. Nana Khadija tana da daraja mai maɗaukakin daraja, maɗaukakiya a wajen manzon Allah. Manzon Allah shi yasa duk da ya ce ya fi son Nana Aisha, amma in ba ku manta ba ya taɓa ja mata kunne a lokacin da ta faɗi wata magana mara daɗi akan Nana Khadija, ya ce da ita har yau Allah bai canza min wacce ta fi Khadija ba.
To kaga wannan shine abin da ake buƙata a wajen namiji, ya zamanto yana da jajircewa, kada ya ba da dama wata ta zagi wata ko ta kushe wata. Kun ga duk da son da yake wa Nana Aisha, sai da ya taka mata birki, saboda shi soyayyarsu ta gaskiya ce, soyayya ba ta rufe masa ido. Eh, da ta fasa wa Nana Ummu Salama akwashinta, sai da ya biya, ta biya, ya mata faɗa. Da suka faɗa wa Nana Safiya magana, ita da Nana Hafsa, sai da ya ce su ba ta haƙuri. Da haka Annabi ba irin mai makauniyar soyayya irin tamu ba ce. Shikenan kawai ka zama bala saboda ka fi son wannan, ka yi bacci har da munshari an tsallaka ka sau bakwai, kenan ka zama bala kawai sai yadda aka yi da kai. Wani abokinmu da aka ce shi kam ya zama bala saboda an tsallaka shi bakwai, ya ce wallahi shi tattaka shi ma aka yi. Ya ce ai shi ya wuce tsallaka, wallahi take shi ma aka yi gaba ɗaya. Kaga wanda ai ya tashi a aiki kam. Ba a wajen Annabi ba, har a wajen Allah Nana Khadija tana da daraja. Ita kaɗai ce a matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Bukhari ya rawaito, Allah ya turo tun daga sama ta bakwai a zo a faɗa mata shi Allah yana gaida ita. Ba wata mata a duniya da ta samu wannan darajar sai Nana Khadija. Saƙon ranar na Khadija ce, in ji Allah a sanar da ita shi Allah yana gaida ita, yana mata jinjina. Sannan ga wani tukuicin a faɗa mata kuma aljannarta ta musamman ce Allah ya gina mata. Da wajen Allah ma 'yar gata ce. Was-siddiqatu bintu Siddiq, da kuma Siddiqa Aisha, mai gaskiya 'yar mai gaskiya. Allati qala fiha annabi, wacce Annabi ya faɗi game da ita, ya ce fadlu Aisha ala nisa, fifikon Nana Aisha akan sauran mata, ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am, kamar fifikon abincin tharid ne akan sauran abinci. Tharid abincin su ne na Larabawa wanda a lokacin shine kusan koli kolin abinci. Da haka ita wannan hadisin a wata ruwayar Annabi ya faɗe ta a cikon mata biyar da ya ce kamula mina rijali kathir wa lam yakmul minan nisa'i illa arba'a. Annabi ya ce mazaje da yawa sun samu kamala amma mata huɗu ne. Ya faɗi Khadija, ya faɗi Nana Fatima ‘yarsa, ya faɗi Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa, ya faɗi Nana Asiya matar wancan gogon commander in chief na 'yan ta'adda na duniya duka, Fir'auna. Ka gane ba ruwan Allah, imaninka yake dubawa. Asiya, sannan sai Annabi ya ce sai kuma Aisha. To kaga su nawa kenan? Su biyar. Sheikhul Islam ya ce su Ahlus sunna wa yatabarra'una min tariqati rawafid, suna barranta daga hanyar 'yan Shi'a, su ne rawafid, allazina yubghiduna sahaba, wanda suke ƙin sahabban Annabi, suke ƙin su, suke gaba da su, wa yasubbunahum, kuma suke zagin su, sun yi hannun riga da su, ba su ba su ba ruwansu da su, hanyar su daban, hanyar Ahlus sunna daban. Wa min tariqatin nawasib, haka nan nasibawa su kuma allazina yu'dhuna Ahlal Bait, su kuma suna zagin Ahlul Bait bi qawlin aw amal, ta hanyar magana ko aiki. Sannan Ahlus sunna wa yumsikuna amma shajara baina sahaba, suna kame bakunansu dangane da abin da ya faru tsakanin sahabbai, ba sa cewa komai a kai, saboda ba haƙƙinka ba ne, ba a baka wannan damar ba. Ina fatan mun fahimta. Da haka su abubuwan nan na maulidi da sauransu, kaga dai wanda su suke cewa suna ƙoƙarin murna ke na kurakurai, abubuwan da suke na laifi ko a ce kurakurai da suka yi. Minha ma huwa kadhibun, ciki akwai wanda suke ƙarya aka yi, akwai ƙarin gishiri akai, ƙarya ne. Wa minha ma qad zida fihi, ciki akwai wanda aka yi ƙarin gishiri, aka ƙara wani abu. Wa nuqisa, akwai kuma wanda aka rage. Wa ghayyara an wajhihi, aka canza shi daga yadda yake. Ina fatan mun fahimta. Wanda zaka samu mafi yawa shine abin da ake karantawa a makarantunmu. Kaga duka waɗannan abubuwa ne da orientalist da sauransu su suka rubuta, ba haƙiƙanin ma abubuwan da suka faru ba ne na tarihi. Da haka mafi yawan tarihin da ake karantawa musamman a makarantunmu na boko da sauran, zaka samu mafi yawa gurɓatattun tarihi. Malam ya ce wasahihu min abin da yake, da haka suna da uzuri. Imma mujtahiduna musibun, ko dai abin da suka aikata sun yi ijtihadi ne kuma suka dace. Wa imma mujtahiduna mukhti'un, ko kuma sun yi ijtihadi suka yi kuskure. Kuma da annabi ya faɗi, wanda ya ijtihadi ya dace yana da lada biyu, wanda kuma ya ijtihadi ya kuskure fa yana da lada ɗaya. Da haka su duk abin da suka yi sun yi ne saboda Allah ko ba akan son zuciya ba. Mu kuma namu mafi yawanci muna gina akan me? Muna ginawa ne akan son zuciya. Amma su wallahi babu son zuciya tare da su, saboda Allah ya musu wannan shaida, shi yasa suka bambanta da Allah ya sa mu iya kwaikwayon su. Saboda haka wannan shine ƙarshen bayanan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa dangane da sahabbai. Na ƙarshe da malam ya rufe shine bayanin Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah, kamar yadda ya faɗi a tafsirinsa Tafsir Ibn Kathir. Yace faqad akhbara Allahu al-azim, haƙiƙa Allah mai girma ya ba da labari, annahu qad radiya 'an as-sabiqin al-awwalin, cewa ya yarda ya amince da magabata na farko wanda suka fara gabata wajen yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, min al-muhajirin wal ansar, cikin mutanen Makka da mutanen Madina, wallazina taba'uhum bi ihsan, da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. In karanta a baya Sheikhul Islam ya ce biyowa bayan su da kyautatawa shine ka yarda da su kuma ka roƙa musu istighfari. Amma wanda bai yarda da su ba kuma ya roƙi Allah ya gafarta musu bai koma yana zagin su, shi baya cikin allazina taba'uhum bi ihsan. Ina fatan mun fahimta. Yace fa ya wailu man abghadahu, ya kai co ga wanda ya ƙi waɗannan sahabbai, wanda ya gaba da su ko ya ƙi su, kaiconsa, wailu ya tabbata gare shi. Aw sabbahum, ko ya zage su, ko ya la'ance su, ko ya aibata su. Aw abghada aw sabba ba'dahum, ko ya ƙi ko ya zagi wani sashi, ko dai kai musu kuɗin goro, ko ka ware wasu daga ciki ka ce wannan ka yarda da su, sauran kuma duk ka ce baka yarda da su ba, ka zage su ko ka aibata su, duk dai halaka ce. Malam ce wala siyama sayyidu sahaba, musamman shugaban sahabbai ba'da rasul, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa khairuhum, wanda ya fi su daraja, ya fi su alkhairi, wa afdaluhum, wa fi darajansu, a'ani as-siddiq al-akbar. Malam Ibnu Kathir ce ina nufin as-siddiq babba, wal khalifat al-a'zam, khalifa mafi girma, Aba Bakr bin Abi Quhafa radiyallahu anhu. Yace fa inna at-ta'ifata al-makhdhula, lalle ƙungiya taɓaɓɓiya wacce ta riga ta taɓe, ta sauka daga kan hanya madaidaiciya, Mina rafida, cikin rawafid ɗin Shi'a, yu'aduna afdal sahaba, suna adawa da wannan mafi darajar sahabbai, shine sayyidina Abubakar. Haka ne ko ba haka ba? Wa yubghidunahum, suna adawa, suna ƙin su, suna gaba da su. Wa yasubbunahum, suna zagin su, suna la'antar su. Malam ya ce iyadha billahi min zalik, muna neman tsarin Allah daga haka, domin zagin sahabi kafirci, mun karanta a baya ko? Malam ya ce wa hadha yadullu, wannan abin da suke yi na zagin sahabbai da aibata su yana nuna anna uqulahum ma'kusa, cewa hankulansu a jirkice suke, an juya shi upside down. Aka ce hankalinka an jirkita shi, akwai matsala ko babu? Ma'ana ba su da saiti. Wa qulubahum mankusa, haka nan ma zukatansu su ma a juye suke, maqluba. Ina fatar mun fahimta, shine mankusa, an juyar da shi. Idan zuciya aka riga aka juyar da ita, hankali aka riga aka juyar da shi, to dama da me mutum yake gane karatu da ilimi? Shi yasa hawas uku ne: inna sam'a wal basar wal fu'ad. Waɗannan su ne manyan gaɓoɓin da ake neman ilimi da su. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa Allah ya ce zai tambaya a kansu. Sannan shi hankalin, shi yasa sai a suratu ash-shams Allah ya rantsuwa da shi, saboda shi ke bambanta mutum da dabba. Wa nafsin wama sawwaha fa alhamaha fujuraha wa qad taqawaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba. Wa nafsin, rayuwa, rai, wa ma sawwaha, abin da yake daidaita ta shine a hankali. Da haka shi yasa bambancin mu da dabbobi shine hankali. Shi yasa da a can ƙarshen al-ahzab da Allah ya ce zai ba sama da ƙasa takalif ash-shar'iyya, me zai ba su? Hankali. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina. Saboda haka ɗan adam in hankali ya riga ya jirkice, zuciya aka riga aka juyar da ita, aka kifa da ita, wallahi gaba ɗaya ya riga ya tashi a aiki, ba zai gane komai ba. Shi yasa suratul an'am a can da Allah ya ce nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim walau annana nazzalna ilayhimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa in sha Allah. Me yasa Allah ya ce wa nuqallibu afidata? An riga an juyar da zuciyar. So in aka riga aka juyar da zuciyar, aka juyar da hankalin, to duk yadda kai mutum ya gane, ba zai gane ba, inji Allah, wallahi ba zai fahimta ba. To wannan ita ce musiba da ta same su. To kuma dama in ka sake ka ƙi bin Allah a matakin farko, huƙubar da Allah yake wa mutum in ya ga dama shine wannan, sai ya juyar da zuciyar, sai ya rufe ta. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. So kana karkacewa sai a karkatar da zuciyar ita ma a rufe ta. Allah ya tsare mu. Fa aina haula'i min al-imani bil Qur'an? Wannan a ina suke game da imani da Alqur'ani? Me matsayin su game da Alqur'ani? Shine abin da malai yake so ka gane. Idh yasubbuna man radiyallahu anhu, ta yadda suke zagin wanda Allah ya ce ya yarda da su. Allah ne a Qur'ani ya ce ya yarda da su, kai kuma kake zagin su. To yaya matsayin imaninka da Qur'ani? Haka akwai alamar tambaya. Tambayar ita ce, anya waɗannan mutane sun ma yarda da Alƙur'ani kenan? Saboda wannan da kuke zagi, Allah ya ce ya yarda da shi. To fa aina ha'ula'i min al-imani bil Qur'an? A ina suke? Me matsayin su game da yarda da Alƙur'ani? Shi yasa in kana bin detail na aƙida ta 'yan Shi'a, manya-manyan yaran Abdullahi bin Saba ɗin nan, ina fatan mun fahimta, za ka samu da yawansu ba su yarda da ayoyin Alƙur'ani. Wallahi ba su yarda da Alƙur'ani. Ka karanta detail na littattafansu.
Kuma ko sun yadda akwai ayoyin da zaka samu suna canza su ko su canza musu wasali. In kana karantawa, 'yan Shi'a in suka zo karantawa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, su abin da suke karanta shi wa ma kuntu muttakhidhal mudallaini, suna nufin Abubakar da Umar. Daga waɗannan Allah ya kyauta. Wa amma Ahlus sunna, amma Ahlus sunna fa innahum yataraddawna amma radiyallahu anhu. Ahlus sunna aqidar su suna yarda da duk wanda Allah ya yarda da shi. Wannan shine daidai ko ba daidai? Allah ya ce ya yarda da mutum, kai ka ce baka yarda da shi ba, yanzu jayayya kake da wa? Wanda ya jayayya da Allah zai zama musulmi? Wa yasubbuna man sabbahu Allah wa rasuluhu. Sannan suna zagin duk wanda Allah ya zage shi ko manzo Allah. In Allah ya ce Allah ya la'anci wani ko annabi ya ce Allah ya la'anci wani, za su danna maka la'antar ka. Saboda me? Wannan umarnin Allah ne, ba a ce ga Allah da manzonsa, amma ba za su la'anci wanda Allah bai la'ance shi. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. La'ana Allah kaza laka kaza. In Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dawud, kaga wanda ya ɗauki wannan zuwa shi Allah ya la'ance shi, ko ba haka ba ne? Annabi ya ce la'ana Allahu wasila wal mustawsila, la'ana Allahu alwashima wal mustawshima, ko ba haka ba ne? La'ana Allahu wanda Allah yake jibinta, suna son wanda Allah ke so. Wa yu'aduna man yu'adillah, suna adawa da duk wanda Allah ko yake adawa da Allah ko baya son Allah ko wanda Allah baya son sa. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine aqidan su ta alwala wal bara. Suna son wanda Allah ke so, wanda Allah baya son shi shi ma ba za su so shi ba. Ina fatar mun fahimta. Wa minhu wa hum muttabi'una, su Ahlus sunna inji Ibnu Kathir masu bi ne, suna bin abin da aka umarce su. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, su masu bin abin da aka ce su yi ne. Wala la mubtadi'una, ba masu kirkira ba. Su suna bin abin da aka sa su, ba sa kirkiran wani abu su yi da sunan addini wanda ba Allah ba ne da manzon suka sa su. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Ɗan bid'a su suke kirkira, haka ne ko ba haka ba ne? Wa yaqtadun, suna koyi ne. Wala yabtadi'un, ba sa fararwa, ce su ne za su farar da abu su kirkire shi su fara yin sa. A'a, suna koyi ne da magabata. Walihadha hum hizbullah, wannan yasa suka zama tawagar Allah, ƴan ƙungiyar Allah, almuflihuna, wanda suke masu samun nasara, wa ibaduhul mu'minun, kuma suke zama bayinsa masu imani. Da wannan siffar suka samu wannan daraja. Saboda haka wannan su ne kaɗan daga cikin irin maganganu na magabata dangane da aƙida ta Ahlus sunna game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya tabbatar da mu akan bin sunnar manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Shine ƙarshen wancan baiti da muka shawo tafiya har yanzu. To insha Allah muka zo za mu tashi mawaddatul qurba biha atawassalu. Sai dai mai yiwuwa dama shine cikon baitin, to wanda insha Allah ta'ala tunda bai da yawa za mu iya kammala shi, sannan abinda za mu iya yi mu yi na rufewa, domin ina jin karatunmu na sati mai zuwa zai zama shine na ƙarshe a wannan wata na Sha'aban insha Allah, sai kuma Allah ya kai mu bayan Ramadan. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Allah Maɗaukaki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Yau 19 ga wata, kenan sati mai zuwa zama 20.